Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren ƙwanƙwarya kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Washe gari da safe ta isa asibitin da yake aiki. Amma sai ta take rashin sa'a, wai baya ma ƙasa gaba ɗaya. Sun je wani kwas na wata 6 a ƙasar Singapore. Ta dawo Sana'i da wannan bayani. Bata gamsu ba, domin tana ganin kamar ta faɗa mata haka ne domin kawar da ita daga hasashenta. Kwatsam ranar Juma'a da yamma sai ga El Mansur ya iso gidan. Lokacin ma Sana'i ba ta nan. Ya zo na suka tattauna da Sanabi, inda ta shaida masa duk halin da Sana'i take ciki. Ya yi farin cikin faruwa haka. Dama yana da yaƙinin hakan za ta iya faruwa a lokacin da ba Sana sarari. Rashin ganinsa kusa da ita zai iya juya akalarta. Sai ga hakan ta tabbata. Kasa barin gidan ya saboda farin ciki. Ya zo na zaman jiran dawowarta. Ashe dawon bai girbi ba. Lokacin da Sana ta tashi dawowa gidan, ba ta zo ita kaɗai ba sai da rakiyar Nazar. Kuma ko da ta shigo ta tarar da El Mansur, duk da begen ganinsa da take yi, amma sai ta ba sa kai tsaye suka zube a falon ita da Nazar. El Mansur ya kicin kicin da fuskarsa, wato mai hali baya fasa halinsa. Haka gargaɗin da ya yi wa Nazir bai shige shi ba dama kenan. Ba ƙaramar artabiye da zuciyarsa ba, ya danne ɓacin ransa domin kada ta ga wallansa, sai ma ya ɗauke kai kamar bai san da wanzuwarsu ba. Su kuwa kamar da ganya sai suka bige wani babin har suna shewa da dariya har da tafawa. Sanabi da tsananin ɓacin rai ya gama turnike ta, sai ta tashi na duban El Mansur ta ce, "To El Mansur, Allah ya huta gajiya." Shi ma miƙe cikin taɓe baki ya ce, "Allah ya kai mu, ni ma tafiyar zan yi domin kaina ya matsa min da ciwo." Haka ya sa kai ya fice bai dubi inda suke ba. Abin da ya matuƙar tunzurar da ita kenan, domin ta so ya tanka a tuna baya. Duk da cewa ko da ta shigo falon suka yi tozali da juna sai da gaban ta ya faɗi. Dama sai ta san ita yi wa ƙaura, kuma da sanin Sanabi shi yasa ta yi wancan zantuka. Amma sai gashi sun yi amfani. Sai dai ta ɗauka yana nan a Yalman sir ɗin sanada mai nuna kishi a kanta. Ashe ta kai shi gejin da ko duba bata ishe shi ba. Wayyo Allah. Aji ta yi tamkar ta bi shi ta hana shi fita. To da hakan ta ci gaba da faruwa a tsakaninsu. Zai zo gidan ya yi na cir ba tare da yi mata wata magana ba, kamar da ita ma ta ƙi masa magana. Sai dai kallo da neman abin da zai kusanta su da juna. Yayin da Sanabi ta zama ya kallo a tsakaninsu, suna kuma burge ta. Saboda matakin da kowanne ya ɗauka na gujewa juna, gashi da yanayinsu na nuna buƙatuwarsu da son ci gaba da mu'amalarsu. Girman kai ko kuma ce musulunci da ko ya sa wa ransa ya hana su kula juna. To amma dawowar El Mansur a rayuwarsu ko ba kuma ya taka wata rawa domin Sana'i ta rage kawo tarkacen samarin nata. Wataƙila hikimar hakan ba za ta wuce ta nuna masa lan nata son ba. Shi kansa Nasir da ke kan kaina ya rage zuwa gidan, ba kuma don ya samu umarnin daina zuwa daga ɓangarorin guda biyu ba, Sana da El Mansur ba. A'a. A haka a kwashe watanni 2, wanda a lokacin Little Sana ta cika watanni 8 da haihuwa, har ta fara koyon tsayuwa. A wannan lokaci El Mansur ya soma zubar da makamansa, gani yadda Sana'i ke shishige wa lamarinsa. Miftahu ya zo gidan ya tare da El Mansur, inda suka tattauna game da lamarin aurensa da Sanabi. Ya kwara masa bayanin duk yadda suka yi, da ƙarshe ya ɗora da faɗin, "To magana gaskiya, ni ina son Sana, amma yadda tsarin ya biyo shine tarnaƙin da zai lulluɓe yi wa aurenmu. A taƙaice dai, ina so ka ban tabbacin wace ce Sana." El Mansur ya yi jim na wani lokaci sannan ya ce, "Babu abin da zan ce da kai a yanzu, sai dai ka bani sati ɗaya, insha Allah za ka samu amsar ka." A haka suka rabu. El Mansur ya rasa yadda zai hudo wa lamarin. Tabbas ya fahimci Miftahu yana son Sana fi sabilillahi. To amma ta yaya za ya auren su ya tabbata ba tare da iyayensa na sun jagoranci lamarin ba? Shi kansa damuwar da yake da ita kenan, wato yadda zai shawo kan mahaifansa har ya auri Sana. Ko da yake yana tunanin samun wasu mutanen ya ɗora su a matsayin su ne mahaifanta, duk da cewa har yanzu tana kan bakanta na cewa babu ita babu aure. Ranar Juma'a da yammaci, Sana'i ta shigo gidan ta tare da Sanabi a kicin tana ƙoƙarin yin girkin dare. "Don Allah idan kin gama yanka kabejin, ina son magana da ke." Sanabi ta jiyo ta dube ta kafin ta ce, "To." Bayan ta gama, ta nufi bedroom, ta tare da ita zaune a gefen gado tana shirya kaya a jaka. Tana muguri ta zauna ba tare da ta ce mata komai ba. Sana'i ta jiyo ta dube ta da murmushi a fuskar ta kafin ta ce, "Wata tafiya ce ta sa mini zuwa Abuja, zan yi kwanaki 3 zuwa 4. Shine nake son yin sallama da ke." Sanabi ta kafe ta da idanuwa kafin ta ce, "Ya zai da Little Sana?" Wani duba ta yi mata, kamar yaya zai da ita, ni kaɗai zan tafi mana. Shiru Sanabi ta yi, ita kuma ta ɗora. "Yarinya da ta iya cin abinci, menene abin damuwa don ta yi kwana 3 bata sha nono ba? To in dama yayi ta zan yi, domin ina da juna biyu." Daram. Magana ta daki zuciyarta. Ta maimaita juna biyun a ranta sannan ta ce, "Yanzu abin da kika kina ganin kin kyau."
Kafin ta ƙarasa ta ɗaga masa hannu. Kada ki mai da hannun agogo baya. Ba huruminki ba ne ta tsiye na magana juna biyu. Kuma ina mai sanar da ke ina son kayana, son kuma haifiya bina. Ina so mu rabo arziki da ke, muna ganin juna da mutunci. Don wataƙila sai a Dar Salam sake haɗuwa, saboda koyaushe mutuwa za ta yi giftawa. Sanabi ta gyara zamanta kafin ta ce, tunda kina tana mutuwa, me zai rufe miki idanuwa ki kasa hango makomaki? Ba wannan ne abin duba ba, ki dai ki zama mai yafiya gare ni, ko da mutuwar za ta gifta. Sannan na san Little Sana yake ce halak malak, babu buƙatar na ce ki riƙe ta amana, dukiyar ta na hannunki, komai nata ma dai kin sani. Ta ƙara shi magana tare da ci gaba da haɗa kayanta. Sanabi ta girgiza mata kai kafin ta ce, ke da wa za ku tafi Abuja? Ina ruwanki? Idan ma da mazan duniya zan tafi duka, abin da ya shalle ki ne? Jinyar ta bayyana mata magana da rashin amfanin tsayawa ci gaba da saurarenta, kawai sai ta miƙe ta koma kicin ranta na yi mata suya. Salama ta suke nan, don bayan ta gama haɗa mata tarkacenta, kai tsaye ta fice daga gidan. Yayin da Sanabi ta bi ta da kallon rashin adalci irin nata, aiko ba komai. Yadda Little Sana ke fama da kwaikwai ya dace ta tsaya, amma shedan ya buga mata gangarsa ta tsallake, waya kwana 3 4 take kira za ta yi. Wannan abu ya fi komai ci mata rai. Ta ƙarshe ta rana a cikin ƙuncin zuciya da tsananin ɓacin rai. Washe gari El Mansur ya zo gidan da farin cikinsa, amma sai farin cikin ya juye masa zuwa baƙin ciki sakamakon labarin da ya samu na tafiyar da Sana ta yi. Ya yi shiru cikin tagumi yana kisima abubuwa da yawa a ransa. Ta tabbata dai Sana ba za ta dawo yadda yake so ba. Rabuwa da shaninta ya fi cancanta, sai da zuciyarsa ta kasa wannan jarumta, domin jiya ke wannan bai zama hujja da zai rabu da ita ɗin ba. Ya daure da ya ci gaba da bibiyar ta da ya mata fatan shari'a idan mai shiryuwar ce. A nan yake faɗa wa Sanabi yadda suka da Miftahu, ya kuma so ta bashi tarihin rayuwar tasa karo na barkatai da yake neman sanin haka, amma jiya yau domin kada baki ta kafin ta ce, ka yi haƙuri El Mansur, abin da kake son ji ba zai samu ba, kamar da tun farko na sanar da kai labarin rayuwarmu wani irin bahagon labari ne da rashin jinsa zai fi fa'ida fiye da jinsa. Abin da nake son sani shine iyayenku na raye, wata jiha ko ƙasa kuke? Idan kika faɗa min wannan ya wadatar. Ta yi shiru na wani lokaci sannan ta ɗago kai suka haɗa idanuwa kafin ta ce, na ji, zan faɗa maka labarinmu, amma ka yi haƙuri har Sana ta dawo na nemi izini daga gare ta. Ransa ya ɗan ɓaci amma ya jure ya ƙi bari ta gane ya ce, saboda kina tsoron kada ta yanka ki? Ta girgiza masa kai da faɗin, ba tsoron ta yanka ni nake ba, alƙawari ne tsakaninmu, babu wanda za mu buɗe wa sirrinmu ba tare da amincewa ɗaya daga cikinmu ba. Kin san adadin mutanen da ita buɗe wa sirrin naki? Ai da ta buɗe, lallai da kana cikin waɗanda ba sa buƙatar ji daga gare ni. Ka yi haƙuri, jibi ko gatan za ta dawo. Kada ka tursasa ni, domin ranka ne kawai zai ɓaci ba tare da ka ji ba. Ya yarda da ita 100%, ita mai ganin girmansa ce, ba ta san abin da zai ɓata masa ransa. Misali idan Sana'i na masa ɗiba albarka, wa lokacin haƙulla take yi, wani dalili ya sa ya haƙuri sai ta dawo ɗin. Kin san me? Ya ce da ita, sai ka faɗa. Tun jiya Safiya ke damuna, wai tana son na kawo ta gurin Sana. To tunda idda ban bata nan, me zana na kawo ta anjima? Shiru ta tana nazari sannan ta ce, ni fa wallahi ina tsoratar maka wannan lamari. Kana haɗa ni da zuriya kwa matsayin ƴar uwata. Shin baka gudun ran da ɓalli zai tashi? Yana numfashi ya ce, ba wani ɓalli. Insha Allah bi za ta dawo yadda muke tsammatin mata kafin mu yi aure. To shikenan. Ni a gare ni abin farin ciki ne na taimaki ƴar uwata samun sa auren managarcin miji irin ka. Kai dai ne nake tausayawa domin yayi saurin katse ta. Ni ma ya zama abin farin ciki a gare ku, na yi jihadi. Ko kin fi son na zare hannuwa na al'amarin biyu, ga wata cikin wannan gurɓatacciyar rayuwa. A'a, ba zan so ta dawoma a haka ba. Zan so matuƙa ta zama uwa ta ga 'ya'yan da za ta haifa nan gaba. To fatan da za mu ci gaba da yi mata kenan. Bari na tafi, an jima da yamma zan zo da ita ɗin. Idan ta zo, sai ki na mahaifiyarku ta tafi unguwa. Da sauri ta girgiza masa kai. Nan fa ɗaya, abin sai yawa. Ga ɓoyen wadda za ka aura, sannan kuma shigo da wannan, ke da ki yadda da shi. Ta tabare da faɗin, ba fa zai yiwu ba. Yaudara ta yi yawa El Mansur. Ka faɗa musu gaskiya gudun samun tangarɗa a gaba. Ka san dai ba mu da kowa a nan. Don me za a nuna akwai mahaifiyarmu? Baka tunanin yau da gobe? Ya rufe hannuwansa. Oh shit. Shi sa aka ce zama da maɗaukin kanwa na sa farin kai. Wato kima kin fara koyon musu ko? Allah ba maganar musu ba ne ba. Ina tausayin soyayya ku ne. Na tabbata da ran da mahaifinka suka gano yaudarar da kai musu sai an samu tangarɗa. Wannan kada ya dame ki. Bakin ce idan biyu ta dawo za ki san da ni labarin ku ba? Ai ce maka ne zan nemi izinin ta. Kaga idan bata amince ba, ba za ka ji ba. Idan harare ta cikin wasa ya ce, ku dai kuna da matsala wallahi.
Ɗaya dama ɗaya hagu. Ta katse shi. Ai bi kyauta Allah kenan, dama da hauni, rayuwar ta gada. Bai gane ƙarshen magana ta ba, da aka yi numfashin baƙi amma musisi ta ƙi, sai dariyar da take yi masa. Aka suka rabu zai dawo da yamma. Bayan tafiyarsa, ta sake nutsawa duniyar tunani. Hakika idan Sana'i ta rasa El Mansur ta yi babban rashi. Aiko da yammaci ya kawo Safiya. Ta kuwa ishi Sana da tambayoyi cikin hikima, kamar yadda take mai yawan magana. Sai kuma aka ci sa'a jininsu ya zo ɗaya da Sana, shi sa ta biye mata tana amsa mata wasu tambayoyi. Cikin haka ne Safiyan ta ce, "Wai na uwar yarinyar nan ne, na kina bata madara, ko ƙanwar ku ce?" Sana ta yi shiru tana sa ta kalla El Mansur, wanda farar ɗaya ya gane me take nufi, da aka yi saurin cewa ƙanwar ta ce. Sai kuma ta ƙara jefa wata tambayar. "Na so mu gaisa da maman ku, gashi bata nan, ko yaushe za ta dawo?" Na ma El Mansur ne bata amsa, sai bayan kwana 2. Ta fito idanuwa waje. Yan sai mami ke kwana 2 da bai yarinya karama kamar wannan ana bata madara? El Mansur ya yi tsoro-tsoro saboda sauran fashin da Safiya ta yi. Sai kuma ta dabara ta sake zuwa masa. "Wasa nake miki, an jima daddare za su dawo." Haka da jefi-jefi ta dinga jefa masu tambayoyi. Har gab da magariba sannan El Mansur ya ce ta taso su tafi. Ta dafa lallai sai ya bari mamin Sana ta dawo sun gaisa. Sai da yi mata jan ido sannan ta tashi. Sana ta raka su har mota sannan ta dawo bayan sun tafi. Tun da safe Sana bi ta kira wayar El Mansur, hankalin ta tashi. Yana ɗauka bayan sallama da ta yi masa, ko gaishe shi bata tsaya yi ba ta ce, "El Mansur, don Allah ka taimaka ka zo ka duba Little Sana." Shi ma hankalinsa ya tashi ya ce, "Lafiya kuwa? Tun jiya da daddare take kwance ba ta da lafiya. Ko da yake a tsaitsaye take yin rashin lafiyar. Jiya da wani abin ya tsananta. Oke, ina nan zuwa." Cikin mintoci ya iso gidan, ya duba hanyar sa ne ya dawo da dubansa ga Sana ya ce, "Haƙora nake wahalar da ita. Na yi mamaki ma da har ta kawo yanzu ba ta yi ko ɗaya ba. An jima idan zan dawo aiki zan tawo mata da magunguna, ko kuma zan tura a kawo miki. Insha Allahu za ta yi su da sauƙi." Sai yanzu hankalinta ya kwanta ta ce, "To na gode, ba damuwa. Kun yi waya da Sana kuwa?" "Ba ta kira ni ba, haka ni ma ban kira ta ba." Ya yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Kin san me? Sai ka faɗa. Kira wata yanzu a wayarki, ki ji yaushe za ta dawo." Ta yi shiru ta kuma tsare shi da idanuwa. Da son samun ta ne ba za ta kira ta ba. Ganin ita tun da ta tafi ba ta kira ta ba kuma ta san Little Sana ba ta jin daɗi. Amma matsayin da El Mansur yake da shi a gare ta ya wuce ta masa masa. Ko ba ma don haka ba, yadda yake son Sana ya dace ta tallafa masa, musamman idan ta yi la'akari da manufarsa. Yana son Sana ta dawo, amma ba zai yi kiran wayarta ba, gudun kada ta yi masa babban halin nata. Wannan yasa ta tashi zuwa bedroom ta ɗauko wayarta, ta dawo falon ta zauna ta kira layin. Ta yi ringin har ta katse ba a ɗauka ba, ta sake kira a karo na biyu, sun ta ɗauka murya tana nuna yanayin daga bacci ta farka. "Ya aka yi ne?" Ta tambaya. Sanabi ta ce, "Dama na kira ne domin na ji yaushe za ki dawo." Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta amsa ɗin. "Ƙila da azahar zan dawo, ƙila kuma sai la'asar, amma tabbas yau zan dawo." Sanabi ta sauke gwaron numfashi bayan ta sauke daga kunnenta. Ta dubi El Mansur ta ce, "Wai yau za ta dawo. To Allah ya dawo da ita lafiya. Bari na je zan aiko da magunguna. An gode." Ya fice daga cikin gidan. Bayan awa ɗaya da fitarsa, Rabi'u yaron sai ya kawo mata magunguna. Ta karɓa ta zauna a falo tana ba wa Little Sana. Bayan ta gama bata, ta miƙe zuwa bedroom ta ɗauko ƙaramar rediyon ta. Ta dawo falo ta zauna tana sauraron rediyon. Yayin da tashar Freedom Radio ke ko wani hatsari da aka samu na wata farar mota da ta ta fashe. Motar ta dinga gundulawa kafin wani lokaci ta kama da wuta. Duk ƙoƙarin da aka yi domin kawo agaji hakan bai samu ba. Nan da nan motar da duk wanda ke ciki suka ƙone ƙurmus. Saboda haka ake sanarwa, duk da ba a samu tabbacin su waye a ciki ba, sai da an tabbatar mutane guda uku ne, maza biyu mace ɗaya. Subhanallah. Wannan sanarwa ta kaɗa wa Sana hanji, ba don komai ba, sai don tausayin majinyatan gawawwakin. Rashin samun tabbacin su waye, haka masu gawawwakin za su kasance cikin fargaba. Kai, Allah ya tsare musulmi daga faɗawa irin wannan mummunan hatsari, wanda ba za a samu damar yi maka sutura ba, sai dai a tattara ƙasusuwan ka rufe. Da wannan alhini ta ci gaba da raye nan. Haka nan zancen hatsarin sai tsaye mata rai, har ta dinga jin kamar ita aka yi wa hatsarin. Ƙarfe 1:10, Miftahu ya kira ta waya. Tana ɗauka sanar da ita yana nan zuwa ƙarfe 3. Don haka ta tashi bayan ta yi sallah azhar. Ta haɗa na apple license, dama ta yi girki tun 12. Ta yi wanka ta sanya fara atamfarta mai ratsin zanen duwatsu jajaye. Don haka ɗan kunnenta da abin hannunta dukkaninsu ma jajaye ne. Tana zama a falon ‘yar Mansur na shigowa. Ta yi murmushi kafin ta ce, "Haka ta so?" "Eh, ta yi so ne?" "Har yanzu bata ƙaraso ba."
Ya zauna kan kujera yana faɗin, "Tunda na je ofis nake jina wani iri kamar mara lafiya. Wallahi na ƙosa na ga biyu. Ni kam yau na sauke duk wani makamai na. Idan ta dawo zan kai ta ga mahaifana, idan sun amince da ita shikenan." Sana ta katse shi. "Idan kuma ba su amince ba fa?" Cikin karyayyen murya ya ce, "Shikenan, sai na haƙura, dama haka Allah ya tsaro." Cikin tsananin tausayinsa ta ce, "Tun farko haka ya kamata ka yi, ka tsaya." Wayar ta ce ta yi ƙara, tana duba ta ga Miftahu. Miftahu ne ya ce ya zo. Ban so ya tarar da ni ba, saboda alƙawarin da na yi masa, wanda yake sati ɗaya na bashi. Bata maida masa raddi ba, sakamakon kara wayar da ta yi a kunnenta ta ce, "Ka shigo falo." Ta kashe wayar sannan ta dawo da dubanta ga Ilmansir ta ce, "Ina zuwa." Ta miƙe zuwa bedroom ta ɗauko Little Sana wadda ta tashi a lokacin ta dawo. Da tare da Miftahu suna gaisawa da Ilmansir. Ta zauna cikin nutsattsiyar murya ta gaishe da shi. Ya karɓi Little Sana daga hannunta. Ita kuma ta gabato musu da abinci. Daidai lokacin da take ƙoƙarin ajiye jug ɗin da ke hannunta, wayar ta yi ƙara. Ta ajiye jug ɗin sannan ta ɗauko wayar. Ganin murmushi a fuskarta ya sa Ilmansir ya saurin cewa, "Biyu ce, ita ce." Sai ta ƙara waya a kunnenta tare da sallama. Muryar namiji ta ce yana faɗin, "Suna na Faisal Abubakar, saurayin Sana. Yanzu nan da za ta taho daga Kano, ta manta waya a ɗakina. Da dama wani abokina ne ya ɗauke ta, kuma sai tsautsayi ya ritsa da su. Sun samu hatsari gaba ɗaya sun ƙone ƙurmus. Na ga." Kafin ya ƙarasa faɗar abin da zai faɗa, wasu taurari suka dinga walƙiya a idanuwan Sana. Jiri ya ɗebe ta, ta faɗi ƙasa wasu ba numfashi tare da ita. Matuƙar hankalin su Miftahu ya tashi, su duka biyun suka yi kanta. Miftahu yana faɗin, "Mu kai ta asibiti." Elman sai ya saurin ɗaukar wayar, ya ga lallai da lambar Sana'i aka kira. Jikinsa ya bashi duk abin da aka faɗa wa Sanabi ba mai daɗi ba ne ba. Da aka bai tsaya ɓata lokaci ba, ya kira lambar Sana'i ɗin. Yayin da shi kuma Miftahu ya kiɗime ya rasa ma abin da zai yi wa Sana. Addu'a kawai yake jerewa. Allah ya sa kada ta mutu. Domin idan ta mutu bai san yadda zai da soyayyarta ba da ta mamaye masa zuciya. Wayar ta shiga tana ta ringin ba ɗauka ba. Har sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga. Maimakon ya ji muryar Sana sai muryar wani ƙato ya ji. Duk da tsananin kishinsa yau sai ya shanye, ya san ba lafiya ba. "Ina mai wayar?" "Sun taho Kano ita da abokina, sun samu hatsari sun ƙone ƙurmus." El Mansur ya ji kamar jiri na niyyar ɗaukar sa. "Ta ƙone fa kace. Ya kai wayar ta kuma ta zo hannunka?" "A ɗakin na tabbata. Yanzu haka yana kan hanyar Zuru, zan je wa mahaifin abokin na da labari." Duk wayar ta ɗauke. Da sauri El Mansur ya sake kira amma sai ta ga da ita a kashe. Yana ƙoƙarin sake nema ne Miftahun ya ce, "Haba El Mansur, waccan fita ta ƙare, wannan kuma tana cikin mawuyacin hali, ya kamata mai wani abu a kai." El Mansur ya saurin ajiye waya a matsayinsa na ƙwararren likita, ya shiga duba Sana. Cikin tsananin tashin hankali ya ɗago kan idanuwansa jajir ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ita ma ta rasu." Miftahu ya girgiza kai da sauri ya ce, "Ba ta rasu ba, kamata mu je asibiti." El Mansur bai damu da abin da Miftahun ke faɗa ba, ya zara wayarsa a cikin aljihu. Tuni ƙwalla sun samu damar zubo masa. Ya kara waya a kunne yana faɗin, "Safiya, ki sauri ki zo gidan Sana, ina jiran ki." Za ta yi masa tambayoyi ya ce, "Ki ɗauko mata na ce miki same ni a gidan Sana. Ko da yake ba da Ummi idan tana kusa." "Ummi, ina cikin tashin hankali, Sana ta mutu, ta rasu, ta rasu Ummi, don Allah ku taho yanzu." Ya kashe wayar tare da zauna da bas akan kafet. Ya kafe shimfiɗaɗɗiyar gawar Sana da idanuwa, wasu kalami suka soma dawo masa rai. Kada ka zage ga lamuran duniya, har kullum ka dinga zata wa kanka alkhairi, sai alkhairin ya riske ka. Idan ka zata wa kanka sharri, to fa sharrin zai riske ka. Wata rana Sanabi ta furta masa haka lokacin da yake faɗa mata tsananin damuwar da yake ciki akan Sana'i, har yana nuna mata gazawarsa. Ashe kuwa abin da yake hangowa a wancan lokacin na rashin rabo zai tabbata. Yau gashi ya rasa biyu kyautar Allah. Abin da ya fi ɗaga masa hankali shine bai san su waye suna da Sana ba, balantana ya kai wa mahaifansa labarin mutuwarsu. Ga Little Sana da ta zama cikakkiyar marainiya, ba uwa ba uba, ya zai da yarinyar? Na sani El Mansur, kai mai amana ne. Mun haɗu da kai ba tare da ka damu da sanin asalina ba. Ka zauna da ni bisa aminci da yadda. Allah ya kawo mu wannan rana. Ina gode maka taimakon da ka yi min. Har kullum, yanzu ma amanar Sana zan danƙa maka. Gashi Allah ya cika mana burinmu mun zama ma'aurata. Yau kuma tsautsayi ya ritsa da ni. Wani bana tunanin zan tashi saboda yadda nake jin tsananin ciwo a jikina. Na baka amanar Sana duniya da kiyama. Ba ta da gata sai ni sai Allah. Ka kula min da ita. Wannan wasiyar ce Abdulhalim ya bar masa daren da ajali zai riske shi. Yau ga da ya samu ta cikin Abdulhalim da Sana da Sana su kuma sun bar duniya. Kenan shine uwa da uba ga Little Sana?
A hankali El Mansur ya sa ni share hawayensa. Zuciyarsa na ci gaba da raɗaɗi, yana kuma tuna irin gwamnati da aka sha a tsakanin su duka huɗun. Amma yau gashi sai shi kaɗai ne ya yi firi. Wayyo Allah, duniya kenan. Kana taka Allah na tasa. Ƙwarai ya so Sana, ya so ta gyara gurbin da ta ɓata kafin mutuwarta, amma Allah bai hukunta ba. Da haka tsakaninsa da ita doguwar addu'a ce. Allah ya kai haske da rahama kabarinta. Ita ma nutsatsiyar yana yi mata kyakkyawan fata zuwa ga makwancinta. Ɗaya mafarin ƙirga. Adam ya kabe mashin ɗinsa ƙirar jancen wanda ya gama jin ciki a ƙofar wani gida. Sannan ya ɗauki ‘yan ledar da ke sakala a jikin hannun babur ɗin ya isa bakin ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa. Wani yaro ya fito, ya ɗari suna yana faɗin, "Sanda zuwa." Adam ya dafa kafaɗar sai na ɗan murmushi ya ce, "Imrana, ya gida?" "Lafiya lau." Adam ya ce, "Baba ko yana nan?" Imran ya ce, "Eh, yanzu ya dawo." "To faɗa masa na zo." Imran ya juya zai shiga ciki, Adam ya ce, "Zo karɓi wannan." Imran ya karɓa yana godiya ya shige cikin gida. Jim kaɗan ya dawo ya ce, "Baban ya ce ka shigo." Adam ya bayan Imrana zuwa cikin gida. A tsakar gida ya tarar da Inna ne na ɗaura soɓo. Ya durƙusa ya gaishe da ita. Ta amsa masa tana sanar da kai kamar yadda yake al'adarta. Ba ta yi haɗa ido da Adam. Shiru ya shiga tsakaninsu. Yana so ya tashi amma kunya na ɗawainiya da shi. Sai ita ce ta ce, "Ka shiga, malam ɗin yana ciki." Sannan ya miƙe ya shiga ɗakin. Ya samu malam a zaune kan ƴar katifarsa. Ya nemi wuri ya zauna tare da gaishe da malam ɗin. Bayan gaisuwar Adam ya shiru kansa na ƙasa. Alama akwai abin da ke tafi da shi amma ya kasa faɗa. Malam ya nazarci hakan a tare da shi, da haka ya ce, "Malam Adam, yanayinka na nuna kana tare da damuwa, me ya faru? Kakka ji komai Adam, ni mahaifinka ne wanda zaka kawo kukanka a duk lokacin da hakan ta taso, kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin magance maka matsalarka. Idan kuma wanda yake buƙatar shawara ne, nan ma duk zan maka." Adam ya ji kamar malam ya ƙara ɗaure shi ne. Wannan hali nasa na matuƙar burge shi. Shi yasa yake son kawo masa damuwarsa, ko ba komai zai samu nagartattun shawari. Muryarsa a raunana ya ce, "Baba, alal haƙiƙa matsala ce tafi da ni, wadda na ƙoƙarin shawo kanta na kasa, shine na zo da ita gare ka." Malam ya katse shi da faɗin, "Ina jin ka, faɗa min matsalar ka Adamu." Adam ya ƙara sanar da kansa ya ce, "Baba, game da Rahinatu ne, a satin da ya gabata ne ta tambaye ni kuɗi, tana so ta yi kasuwanci. Na ba ta haƙuri akan cewa idan na samu zan bata, amma a lokacin ba ni da su. Shine ta uzura mini har ta kai ta ɗebi masara kwano 7 a cikin sha ɗin da ta yi mana saura ta siyar da ita. Da na tambaye ta dalilin yin haka, sai ta sanar da ni ta ga ban da niyyar ba ta abin da ta tambaye ne, ita kuma tana da buƙatar kuɗin. Don haka ta ga ta ɗebi masarar ta sayar. Idan ya so idan na ga babu masarar na fiddo kuɗi na sayo. Ni haƙuri na shanye wannan. Shekaran jiya kuma na dawo na tarar da Zainab ba ta jin daɗi, gashi ban dawo da kuɗi ba. Ta faɗa min lallai na nemo magani. To jiya da safe da zan fita aiki sai ta sake sanar da ni ita a tafau ba zan fita aiki ba sai na bata kuɗin da za ta kai Zainab asibiti. Ban kula ta ba, na tafi gurin aiki. To akwai wata matar abokina da ke dashi a unguwar, kuma jiya ne ɗauka ta. Da na koma gida na tara an kawo kuɗin dashin. Rahinatu ta ɗauki 4,000 wai ta sayo wa Zainab magani. Da wannan ɓacin ran na kwana, saboda na duba magungunan na tabbatar ko ₦500 ba su kai ba. Duk na jure wannan, ina tunanin inda zan samu kuɗin da zan cika wa masu su. Yau da safe sai ga wasu mata guda biyu wai sun zo karɓar kuɗin da suke binta ₦9,000 ne, har suna ikirarin za su kulle ta. Da ƙyar na samu na sallame su da alƙawarin nan da sati 3 zan miƙa musu kuɗin su. Shine nake so baba dan Allah a yi mata faɗa. Sai dan ɗauko magana, duk da ni ba ta jin magana ta. Don masu sauraro, bari mu dakata nan, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, kafin da nake cewa assalamu alaikum.